الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan majalisi na mako-mako inda muka saba haɗuwa domin karatun littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wallafar Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah. Karatun da muka saba gabatar suwa a kowane maraicin Litinin a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodio a wannan babban gareji a jihar Sokoto. Muna cikin jeren giyar addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi ka yi tsakanin yini da dare a cikin littafin Kitabud Da'awat, kuma za mu tashi hadisi na 1491. Haka ne, 1491. An Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala an, daga Anas ibn Malik kala ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ce, alizu bi ya zal jalali wal ikram, ko lizimci wayannan sunaye na Allah subhanahu wata'ala wajen yabon Allah subhanahu wata'ala, wajen ambaton Allah, kuma wajen neman biyan bukatunku a wajen Allah. Su ne sunan Allah ya zal jalali wal ikram. Da kenan ya zal jalali wal ikram sunaye ne daga cikin sunayen Allah, siffofi daga cikin siffofin Allah wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ambaton su kuma ya umarni da ambace su. Kenan suna cikin askar ɗin da ɗan adam yana iya riƙa, ya riƙa yabon Allah subhanahu wata'ala, ya riƙa kuma neman taimakon Allah subhanahu wata'ala da su. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, Abu Isa. Wa rawahu An-Nasa'i, Imamu An-Nasa'i ya rawaito wannan hadisin min riwayat Rabi'a ibn Amir, daga riwayar Rabi'a ibn Amir as-sahabi, sahabi. Qala Hakim, Hakim an-Naisaburi ya ce hadisun sahihul isnad, hadisin nan ingantacce ne, isnadin sa mai kyau ne. Allizu da ya ce, malace bi kasri lamin, da yi malamun kasra, wa tashdidi dha'in, da yi ma za'un shadda, al-mu'jama, ma'anahu alzamu hadhihi ad-da'wa, ku lizimci wannan addu'a, wa aksiru minha, ku yawaita ambaton ya zal jalali wal ikram. Wani Abi Umamata, daga Abi Umama kala ya ce da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi du'a'in kasir, annabi yayi addu'o'i masu yawa, lam nahfaz minhu shay'a, sai zama mun gaza harrace komi daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. To da aka yi haka, ya zama mun gaza harrace addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, da auta bi du'a'in kasir, kayi addu'a, kayi addu'a da addu'o'i masu yawa, kalmomi masu yawa, lam nahfaz minhu shay'a, ba mu kiyaye ko har da ci wani abu daga cikin abubuwan nan da ka ambata ba na ainihin kalmomi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala adullukum ala ma yajma'u zalika kullu, ba zan gwada muku ba abin da zai hada muku haka gaba ɗai, abin da daɗe ina addu'a, duk addu'o'in da ni, duk lafuzar da kuka ji, da wanda kuka harrace da wanda ba ku harrace ba, ban haɗa muku wasu kalmomi waɗanda za su haɗe muku duk abin da na roƙi Allah, ya zama idan kuka faɗi wannan kalmomi kamar kun faɗi abin da nika faɗa ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka, ba sahabbai suka ce, bala ya Rasulullah, ka faɗa mana. Sai Annabi ya ce, taqulu, ku ce, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina neman ka, ina roƙonka duk alkhairin da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka. Wa a'udhu bika min sharri masta'adha bihi masta'aza minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuma ina neman ka tsari ga dukkanin wani sharri da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin nemi tsarinka daga gare shi. Wa antal musta'an, Allah kai ne abin neman taimako kuma kai ne mai taimakawa. Wa alaikal balag, gare ka ne kariya take ya Allah subhanahu wata'ala, gare ka samun duk abin da ake buƙata yake. Wala hawla wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dubara sai a wajen Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Da haka in kana son ka roƙi Allah duk abin da annabi ya roƙe shi na alkhairi, kana son ka nemi tsari a wajen Allah na duk abin da annabi ya nemi tsari, to ba sai ka hardace kalmomi masu yawa ba. In ka hardace wannan addu'ar, to duk abin da annabi ya roƙi Allah ka roƙi Allah shi. Duk abin da annabi ya nemi tsarin Allah ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala shi. Sai ya zama fa'idodin sun haɗe ciki da waje, fa'idar duniya da lahira. Allah ya ba mu fa'idar duniya da lahira. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadithun hasanun sahih, wa qala hadithun hasan. Imam Abu Isa Tirmidhi a cikin Al-Jami' ɗinsa ya ce wannan hadisi yana da martaba ta hasan. Wani Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, kala ce kana min du'a'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, mujibatu rahmatika, abin da ke wajabtar da samun rahamarka. Ma'ana ina roƙonka ka tilasta ni in aikata abin da ke sa a samu rahamarka. Wa azaima magfiratik, da abin da ke sa a samu matakai masu girma na gafararka. Wa salamata min kulli ism, da kuma kuɓuta daga kowane zunubi. Wa ganimata min kulli bir, da kuma samun ganima, dace da falala, ƙari a cikin aladar da za a samu a cikin kowane aikin da'a. Wal fawza bil janna, da kuma tsira da aljanna. Wan najata minan nar, da kuma tsira daga wuta. Rawahu Hakim Abu Abdullah, rawahu Abu Abdullah Hakim an-Naisaburi ya rawaito wannan hadisin. Wa qala hadisun sahihun ala sharti Muslim, ya ce hadisin ne ingantacce ne akan sharaɗin Muslim. Wannan babi da ke magana game da da'awat, su hadisan da Imamu Nawawi ya sauna a ciki da fa'idodin da a ciki, wadda ko duk ko fa'ida guda mutum ya ɗauka ba ƙaramin al'amari ba ne. Balantana ga fa'idodi nan tarshe Imamu Nawawi ya samu a cikin wannan babin, sai mu iya ƙoƙarin mu ga wacce za mu riƙa ko wa'inne za mu iya riƙa yi ko wani lokaci domin samun fa'idar duniya da lahira. Babi na 244, babu fadlud du'a bi zahiril ghaib ko bi zaharil ghaib. Babi mai magana game da mutum ya yi ma ɗan uwansa addu'a lokacin da ɗan uwansa bai nan, falalar wannan addu'ar. Amma ya kamin shiga karatu sai na sami kyamar ga ya rage mai hasken nan, dan ya hana ni ganin littafi. Ka rage hasken ka yayi yawa, ya sa ko littafi ban gani, ban ganin mutane, ban ganin littafi. Kawai daurance ni kai na san babin da nan sai in karanta, haske ya sako min sosai cikin yana sayar da madibi, inda ba sa madibi kila da idanun sun tahi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce wallazina ja'u min ba'dihim, wa'inda suka zo a bayansu, ya da suna cewa rabbana ghfir lana, ya Ubangiji ka gafarta muna, wa li ihwanina allazina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka gabace mu a imani. Wallazina ja'u min ba'dihim, magana ce Allah subhanahu wata'ala yake yi da wa'inda suka biyo bayan sahabbai da mutanen kirki. Su da suka biyo sai suka riƙa yaquluna, suka riƙa cewa rabbana ghfir lana, ya Ubangiji ka gafarta muna, wa li ihwanina allazina sabaquna bil iman, ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka gabace mu a imani. Ƴan uwa da suka gabata imani ba a rayu da su ba, sun gabata. Kenan yi musu addu'a ya ɗauki ma'anar addu'a bi zaharul gaib, lokacin da wanda za ka yi ma addu'a bai nan. Yasa Imamu Nawawi ya kawo mana wannan addu'a a daidai a wannan gaba. A cikin wannan aya za mu fahimci wani uslubi na Qur'ani. Lokacin da za su yin addu'a sai suka ce rabbana ghfir lana, ya Ubangiji ka gafarta muna, wa li ihwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka gabace mu a imani. Addu'a ta ƙwarai mutum na horawa da kai ne ne kamin wani. Dole sai ka yi ma kanka addu'a sannan ka yi ma wanda za ka yi ma addu'a addu'a. Haka usulubin Qur'ani ya taho, haka usulubin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ce. Idai ba addu'a ce ta fadanci ba da za a yi wa mutum hada.
Ya zama shi ɗaya za a ce ma roƙo, to wannan wani abu na daban. Amma dai addu'a ta sunna, sunnan mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to mutum yana farawa da kai ne na, sannan ya yi ma duk wanda zai yi ma addu'a addu'a. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wastaghfir li zambik, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nemi gafara, ka yi istighfari ga zunubanka. Wal mu'minin, haka mu'minai ma kai musu istighfari, wal mu'minat, da mu'minai mata su ma kai musu istighfari, ka nema musu gafara Allah. Anan ma uslubin nan sai da ya maimaita, saboda Allah subhanahu wataala sai da ya ce mishi wastaghfir li zambik, kaga sai ya fara da kai ne kamin wani. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ihbaran an Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labari game da Annabi Ibrahim, tsira da abinci Allah su ƙara tabbata a gare sa, yace rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Ubangiji, ka gafarta mini, wa liwalidayya, ka gafarta mahaifana, wa lil mu'minina, da kuma mu'minai gaba ɗaya, yawma yaqumul hisab, ranar da za a tashi bayi domin hisabi. Anan ma uslubin ne ya maimaita, sai da Ibrahim ya ce rabbi gifirli ko rabbana gafirli, ya Ubangiji ka gafarta mini. Abinda ya kawo da ciki waliwalidayya, da uwaye guda biyu, wannan gabanin Annabi Ibrahim ya fahimci matsayin Azara. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min, inna Ibrahima lahalimun awwahur rashid, ko da aya ta ce a cikin Alqur'ani. Har suka zo suka yi baran baran da shi. Wannan alƙawali ne da ya ɗauko a lokacin da ya kore shi daga gida, kamar da Suratu Maryam ta bamu labari. Aragiba anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Sai ce sa'astaghfiru laka rabbi, zan nemi maka gafarar Ubangiji na. To wannan sai ci gaba da yi, amma lokacin da tabbayyana gare shi cewa ya saba ma Allah kuma dan adawar Allah ne, tabarra amin, sai ya barranta ainihin a gare shi. Wa an Abi Darda, daga Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi yarda da shi, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abi Darda ya ji as-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi, yad'u li ahihi bi zahril ghaib, da zai yi ma dan uwa ne addu'a alhali dan uwan baya halarce, shine zahrul ghaib, ya zama wanda kake ma addu'a bai ma san kai ba, baya halarci a wurin, illa qala malakun, face mala'ikan da a tare da wannan dan adam da aka wakkala ya ce walaka bi misli, kai ma abin da ka roƙa ma dan uwanka Allah ya baka. Idan ma dan uwa addu'a ba wa haɗuwa ƙasa banza, saboda ta yi lokacin da kai addu'ar kai ba a karɓi ta wancan ba da kai mai, amma mala'iku ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su in sun ka roƙa Allah na an sa kai tsaye. Da haka ashe rowa ce ka ce baka iya yi ma ƴan uwanka addu'a lokacin da ba su tare da kai. Ba an ce lokacin da aka yi addu'a ba. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Yana tambaya cewa mutum na iya cewa Allahumma gafirli wa liwalidayya wal muslimina wal mu'minina wal mu'minati yawma yaqumul hisab. Ƙwarai da gaske, addu'a ce gare ka da mahaifa da musulmai da muminai, dan matakin daban-daban ne ranar da za a tayar da hisabi. Wannan addu'a ce mai kyau ƙwarai da gaske. Da haka a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nufi kai mu ɗan uwanka addu'a, akwai mala'ikin da aka wakkala wanda zai cewa amin, kai ma Allah ya baka abin da ka roƙa ma ɗan uwanka. Kenan kun ga ba hasara ba ce yi ma ɗan uwa addu'a lokacin da baya halarci. Wannan hadisi Imam Muslim an-Naisaburi ya rawaito shi. Wani daga Abi Darda radiyallahu ta'ala an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa da'watul mar'il muslim lahi, addu'ar da ɗan uwa musulmi zai ma ɗan uwansa bi zaharil gaib, a lokacin da wancan baya halarce, mustajabatun, addu'a ce karɓaɓɓa. Inda ra'sihi malakun, daidai kan wannan mai addu'ar aji mala'ika muwakkalun, wanda aka wakkalta da karɓa addu'ar da yake ma ɗan uwa ne da kuma shi ma ya mai addu'a. Kullama da'a li ahihi bi khair, duk lokacin da ya roƙa ma ɗan uwansa alkhairi, qala malak, Sai mala'ikan ne ya ce muwakkal, wanda aka wakilta bi da shi, sai ya ce amin walaka bi misli, Allah ya karɓa, kai ma ya ba kwatankwacin abin da ka roƙa ma dan uwanka. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan babin Imam Nawawi ya kawo mana shi, ya kafa mana hujja da ayoyi guda uku, ɗaya a Suratul Hashar, ɗaya a Muhammad, ɗaya a Ibrahim. Sannan ya kawo mana ruwayi guda biyu duka daga Abi Darda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ke gwadin cewa Qur'ani ya tabbatar da haka, kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma ta tabbatar da cewa dan uwa in yi wa dan uwarsa addu'a ta alkhairi lokacin da bai halarce, Allah yana karɓar wannan addu'a. Ba a ce lokacin da kai yi addu'a a gaban wani ba ko kai wani addu'a ba a karɓa, amma waccan wadda aka yi bai nan ta yi ƙarfi bisa ga wadda aka yi kusa gare shi. Don tana yiwuwa wadda aka yi kusa gare shi akwai riya ciki, akwai ƙoƙarin a burge shi, akwai ƙoƙarin ya san cewa kai masoyi ne da ka mai addu'a. Ita ma in Allah ya ga dama, in ihlasin ya cika, ka cika sharuɗa addu'a, Allah yana iya amsa. Amma ita wannan tana da stamfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa addu'a ce karɓaɓɓa. Allah ya ba mu iko yi ma ƴan uwanmu addu'a lokacin da ba su nan, mu ma Allah ya sa mu samu abin da muka roƙan musu. Babun fi masaili min addu'a, mas'aloli game da addu'a da kuma tsarin addu'a da addu'o'in da ake son ɗan adam yayi, musamman ga wanda ya aikata maka alkhairi. An Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma, daga Usama ibn Zaid, Allah shi ƙara yadda da shi da mahaifinsa, ƙala ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ce, man suniya ilaihi ma'rufan, wanda duk aka aikata mishi alkhairi, aka yi mishi wani abin ƙwarai, aka kyautata mai, aka yi mai wata kyauta, fa qala li fa'ilihi, sai ya ce ma wanda ya mai wannan alkhairi, ya ce mai jazakallahu khaira, Allah ya saka maka da alkhairi, faqad ablaga fi sana, to ya kai matuƙa wajen yaba mu wannan da gode mishi. Dan cewa Allah ya saka maka da alkhairi, alkhairin Allah yawa gare shi, ta yi alkhairin da zai sakawa aljanna ce, ta yi alkhairin da zai sakawa lahiya zai ba wannan, ta yi alkhairin da zai sakawa wata kariya zai ba shi. Da haka duk wanda ya yi maka abu kace masa Allah ya saka da alkhairi, annabi ce ka kai matuƙa wajen yabonsa da kuma azashi akan tafarkin da zai samu ni'ima a wajen Allah. Rawahu Tirmidhi, Imam Abu Isa Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadisun hasanun sahih. Imam Abu Isa ce wannan hadisi yana da martaba ta hasan kuma sahihi ne. An Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala an, daga Jabir qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tad'u ala anfusikum, kar ku yi addu'a akan kanku, ma'ana mugunyar addu'a. Addu'a mutum yayi ma kansa mugunyar addu'a shari'a ta hana, saboda ka iya daidai da lokacin da ana ansar addu'a, lokacin da sa'a ce wadda Allah ka sa a cikin kowane yini, Allah na sa wata sa'a wadda duk abin da aka roƙe shi ya karɓa, sai dai ɓoyayyar sa'a ce babu wanda ya santa. To kakkai muwafaka da wannan lokacin ka yi kanka mugunyan addu'a sai ko ta faru. Annabi ce kakkai kanka mugunyan addu'a. Wala tad'u ala auladikum, kakku yi mugunyan addu'a ga ɗiyanku. Da yawa akwai ɗiyan da suka lalace ta dalilin bakin uwayensu, musamman mata. Ana samun wannan sauƙin wannan ga maza, ba su cika tsebe albarka ba da la'anta. Amma mata abu kaɗan za a yi ma yaro zai yi, uwa ta ɗebe mishi albarka, kuma sai ɗebe albarkar ta faru, wataƙila ta yi daidai da wannan sa'a da aka karɓa addu'a. Na ji na taɓa ba mu labarin ɗaya daga cikin limaman harami da ya ba da ƙissar kai ne cewa ya tashi a matsayin yaro mara jin magana, bai jin magana ko da nan zuwa ce. Wata rana mahaifiya ce ta gayyaci irin liyafa ta cin abinci, mata masu yawa, tsarin Laraba da suke da ƙoƙari wajen tsara abinci, ta shirya komi. Bayan ta shirya duk abin da za ta shiryawa, tana jiran baƙinta su kammala su shigo cikin abinci. An aza abinci saman tebur, ya shiga ya wace abincin gaba ɗaya duk ya kacalcala shi. Tana shigowa da baƙinta ta ga abinci an wace shi, ba sai an haɗa mata wanda ya ba dan ga wannan jin nan. Amma da yake tana da hankali kuma ta san shari'a, ta san abin da addini, kuma ta san bakin uwa da kai ne, bugu uku ta yi mishi.
Na ɗiba haushin abin da a cikin zuciyarta ta damu. A bugu na farko ta ce Allah ya shirya ka. A bugu na biyu ta ce Allah ka sa ka harrace Alƙur'ani. A bugu na uku ta ce Allah ka sa ka zama limamin harami. Duk wa'annan abubuwan sai da Yesu. Yanzu haka yana cikin limaman harami da ka ba da sallah, kuma ya harrace Qur'ani. Sharadi ma baka iya ba da sallah wurin sai ka harrace Qur'ani, idan ba cuwa-cuwa ta akai ba. Kaga tasirin bakin mahaifiya kenan. Amma munan matan mu abin da suka iya ɗebe albarka, sai zama an ɗebe ma yaro, an ɗebe ma ɗiya albarka tun suna ƙanana. Ai dattawa da suka gabata ba haka suka yi ba. Ko laihi yaro ya musu, sai dai su ce ɗan albarka haka yi, saboda wai kar a dace da irin wannan lokaci ne ya zama su suka bugi abinsu da kansu. Biyar ɗayan lalace, in kina ganin wani abu ya miki ba daidai ba, ko kana ganin wani abu ya maka ba daidai ba, kai uba, lalacewa sai ta yi shahuwar ka bisa ga kowa. Haka kirki ne sai ya yi shahuwar ka bisa ga kowa, ko baka duniya ko dan ko yayi abin ƙwarai a ce dan dan wane na Allah ya gafarta mu wani, ya shafe ka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tad'u ala auladikum, kar ku yi mugunya addu'a ga 'ya'yanku. Wala tad'u ala amwalikum, kar ku yi mugunyar addu'a ga dukiyarku. Dukiya ta ɗoki dukiyar kanta, gonakinku, dabbobinku. Ka wani tsohon mashin yana walishe ka, kai ta ɓaci kana wanga la'antaccen mashin, sai ya zama la'antacce. Kana ga la'antattan mota, sai ta zama la'antatta. Kana ga la'antattan gona, sai ta zama la'antatta. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tahiya tare da ayarin sahabbansa, sai wata mata ta ɗebe ma raƙuminta albarka, ta ce la'antacce. Annabi ya ce a cire wannan raƙumin kai ya bi su, dan la'antacce wanda aka ɗebe albarka bai biyar su. A ta shugabannin nan da Allah ya jarabce mu da su masu halayen bera, dalilin ƙara lalacewa su bakin talakawansu, ba mai buɗe baki ya faɗi alheri. Dama ɗebabben albarka na kashi 70 ko da ya zama mai shugabancin ku, kuma sai kun ka ƙara 30 ɗin, kun ka ɗeɗɗebe mai albarka, sai zama mai da albarka, sai zama mai da wani amfani, sai ƙasar tabbatar lalace gaba ɗai. Da haka ba a mugun addu'a, a kyautata lafazi. Gara ma ka ce Allah ya muna maganin ne, Allah ya raba mu da shi, sai Allah ya anshi wannan ya raba mu da shi, bisa kai ta ɗebe mai albarka kuma kun gaza kasai, sai ɗebabben albarka ya ci gaba da jagorantar ku. To sai Asariqul Amin sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yasa nace muku haka, wala tuwafiqu min Allah sa'atan, dan kar ku yi daidai, la tuwafiqu min Allah sa'atan, dan kar ku yi daidai da wata sa'a wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka'idan, la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'an fayastajiba lakum, wadda idan Allah subhanahu wa ta'ala aka tambaye shi abin basuwa ya karɓa muku, saboda yana basuwa wannan lokacin ya karɓa addu'a kuma ta lalace gare ku. Allah ka tsare mu da bakin mu da kuma mugun addu'a. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah Allah shi kara yadda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa sajid. Mafi kusan lokacin da bawa ya kasancewa tare da ubangijinsa shine lokacin da yake sujuda. Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku bi sam'ihi wa basarihi duk inda kuke. A hasali ma Allah wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, ya fi kusa gare ka bisa ga jijiyar makwallahiya. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi kusa gare ka bisa ga shiraki na alik, hancin takalminka. To wannan ma'iya ta Allah subhanahu wataala mafi girman ta ga ɗan adam a duniya shine lokacin da yake sujuda a cikin sallah, kuma lokaci ne na addu'a wanda idan bawa ya nace da addu'a ana karɓar mishi a wannan lokaci. Da ka wasa da sujuda, musamman sujudai na nafila, wanda lokaci kana da yancin kanka, ba jagorantar mutane haka yi sallah ba. Domin a cikin jagorantar mutane sallah ana son ka kula, akwai mai rauni, akwai mabukaci, akwai mai shekaru, akwai marar lafiya. Wani in ka daɗe ciki za ka haifar mishi haɓo, za ka haifar mishi rashin lafiya, za ka haifar mishi dogon gyashin abinci da ya ci, wataƙila ma ka haifar mishi amai, wataƙila ma ya suƙe ko ya suma. To sai ka dibi yanayi. Amma idan ka zo taka sallah ta nafila, To ka sani fa, a cikin sujuda lokaci ne da ake roƙon Allah subhanahu wataala. Da haka Annabi ya ce ku yi ta yin addu'a, kusa ne na a karɓa muku. Allah ya karɓa muna. Sai Annabi ya ce fa aksiru du'a, ko ya ta addu'a a lokacin da kuka yi sujuda. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah na karɓa addu'a ɗayan ku matuƙar bai yi gaugawa ba. Ya qulu qad da'awtu rabbi falam yustajab li. Yace ne na ta roƙon Allah bai karɓa min ba. To da ka kai wannan mataki a zuciyar kana cewa kai dai ka ta roƙo bai karɓa ba, to ya karɓa, bai karɓa, bai amsa maka addu'a. Haka dole ka roƙi Allah kana da yaƙini, ko dole ka roƙi Allah cikin haƙuri. Na sha ambata muna a nan, a Qur'ani Allah ya tabbatar muna Annabi Musa ya addu'a, Annabi Haruna ya ce amin. Kuma ya ce muna addu'a ma ya karɓa, qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Yace na karɓi addu'arku, ku daidaita akan abin da ni aza muku, kamar yadda ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Ka daidaita. Wannan aya akwai tsoratar su Annabi na aka cewa ya daidaita, ya tsayu akan tafarkin da aka umurce sa da shi da wanda suka yi imani tare da shi. Da haka Annabi Musa aka ce ya yi wannan, amma malamai suka ce tsakanin karɓa addu'ar da halakar da Fir'auna shekara 40. To kaga kenan addu'a ana iya yin ta yau ya zama ijabar ta ba yau za ta sauka ba. Yana iya yiwa a duniya a karɓar maka, yana yiwa a kare ka daga wata matsala, yana yiwa sai ma an tahi lahira a haɗa maka ita da ibadar da kai a saka aljanna. Da haka ba a yankewa, ba a yanke tsammani daga Allah subhanahu wataala. Ce ni dai na yi ta addu'a, yaron gani dai na yi ta roƙon Allah, har yanzu bai shiryo ba. Magana na da kuskure, mutane na yin ta. Malam, ayi mun a taimaka mana ayi addu'a, yaron gani na yi ta addu'a, ni dai har yanzu Allah bai ansa ba, ko haɗa ma bai ansa ba. Yaushe kun kai magana da shi? Yaushe? Kwarai da gaske. Da haka wannan yana daga cikin kuskure, a gyara. Daga cikin ma'ana da amfanin karatu shine a gyara. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata haka. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, a riwayar Imam Muslim, yazalu yustajabu lil abd, za a ci gaba da an samu addu'a bawa addu'arsa, malam ya dawo bai matuƙar addu'a ba ta shigo da zunubi ba, aw qadi'atur rahim, ko kuma yanke zumunta a cikin addu'ar tashi, malam yasta'jil, matuƙar bai kuma gaugawa ba. Ya Rasulullah, malistijal? Suka ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni aka nuhi da gaugawa a cikin addu'a? Qala, sai ya qul, Annabi ce mai addu'a sai ya ce qad da'autu, ni ina yin roƙon ga wa qad da'autu, na roƙo, kun ce addu'a ga addu'a ta kobin mumini, to mun roƙa, mun roƙa, mun roƙa, falam ara yastajibu li, ni dai ina ganin ba an san min, ban cikin wanda aka an sama addu'a. Fa yastahsiru inda zalik, sai ya zama yayi hasara, ya kasa, ya bar addu'ar. Wataƙila ma kusa ake da a buɗe mai ƙofar, har an samu kulli an mirgida, sai ya gaji. Wai da addu'a, sai ya bar addu'a. Wa an Abi Umama radiyallahu ta'ala anhu, daga Albahili, qala, ya ce qila li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambayi Annabi, ayyu du'a'i asma, wace addu'a aka fi ji, aka fi karɓawa, ko shi kai ma Allah, ka roki Allah, ko kai magana Allah na jinka. A wani usulubi ne, kamar wace addu'a, wani lokaci ne addu'a take da ƙarfi da kayi to kamar yankan yuƙa. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce jawfal laylil ahir, kason dare na ƙarshe, sadda kwana ya daɗi, wa dubura salawatil maktuba, da kuma ƙarshen sallah ta farilla, lokacin da bawa ka yin sujuda ta ƙarshe da lokacin da yake tahiya ta ƙarshe. Addubur shine ƙarshe, ba sai an sallame ba. Na ambata wannan an satin da ya gabata. Idan Annabi ya sallama sallah, ba daga hannu yake yana addu'a ba. Idan ya sallama sallah, istighfari yake, zai askar. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasan. Imam Abu Isa ce wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Wa an Ubada ibn Samit, daga Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi yarda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce ma alal ardi muslimin, ba wani musulmi a doron ƙasa a duniyar nan, yad'u Allah ta'ala, yanda zai roƙi Allah subhanahu wata'ala, da'watan illa atahu Allah iyaha, ya roƙi Allah wata addu'a Wani roƙo, wata buƙata, face Allah ya bashi wannan abin da ya buƙata. Aw sarafa anhu min as-su. Daga cikin ayoyi, wannan mu'jiza ce. Qur'ani mu'jiza ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli. Da duniyar jiya da ta yau da ta gobe da ta jibi, in ya iya a kawo, mu'jiza ce. To shi wannan annabi Allah na kimtsa mai shi ya bashi shi in an kai abin gane, kamar da za mu gani akwai mu'jizoji masu yawa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita karama, mai karama bai sani yana da karama. Ba wai barazana zai bai ce su awwali yanzu ya ga dama sai ya mishe kyanke su ana matsayina, billahi allazi matsayina. Yace in ya ga dama yanzu ya sa ka kama zawo, billahi allazi wannan matsayina. A ita karama wani abu ne da Allah yake kare waliyansa, masoyansa. An so a ci mai mutunci, sai Allah ya kare shi. An so a ci zarafi ne, sai Allah ya kare shi. An so a karyata shi, sai Allah ya hishe shi kunya. Shine annabi bawa misali, ya ce akwai bayi daga cikin bayan Allah wanda in suka zo ga ƙofa, ƙofa ta alfarma, ana ta shiga, ana ta shiga, su in suka to kore su ake yi, ba bari su shiga. In sun kai magana ba a sauraron maganarsu. A irin su ne kuma da za su rance ma Allah, sai Allah ya barantar da su. Wani abu ya faru, su ce Allah sai kayi kaza, na rance sai kayi kaza, to sai yayi dai ya fitar da su kunya. Bara ibn Malik, an tafi yaƙi, ɗaya daga cikin yaƙoƙan da aka yi a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sahabbai sun sha wahala a wajen yaƙi. Suka zo wajen Bara ibn Malik, suka ce, Bara, wallahi ta tabbata tun lokacin annabi har yanzu Allah na karɓa addu'arka. Ko mutum ne wanda ba babba ba a cikinsu. Suka ce rance mai sai mu yi nasara yaƙin ga yau. Ya ce Allah ka kosa ni aiki. Suka ce sai ka rance mai shi aikin da muka saka. Ya ce Allah na rance sai mu yi nasara, kuma na rance sai ka ɗaure na dan kasu sake tuwa su bani wanga aiki. An kai nasara, shi kuma aka kashe shi. To akwai irin wannan wali, abin ga karama ta wali yake nan. Bayan ta suka yi baran su tara mabiya, ko su yi ta don su yi ciwa-ciwa, ko su yi ta don alfahari da wani abu. A kwaruwa ta kai, su ma da kansu ba su san za su ta faru ba. Maryam ba ta san cewa za a kawo mata abinci ba a cikin manaran masallaci. Kullama da hala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki haza? Qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Zakariya ya tafi da nisa wani wuri, hunalika da Zakariya rabba. Zakariya ce ga wata waliya Allah ya bata wannan, ni annabi nake, sai roƙi ubangijinsa. Dan mu a aqidar mu ta Ahlus sunna wal jamaa, annabi ya yi wali, amma akwai masu cewa waliyi yayi annabi, dan su samu yadda za su samu waliyansu su. In an ka ce annabi ya ce kaza, su ce to ai wali ya ce kaza, dan haka wali yayi annabi, mun ɗona wali, mu musa annabi yayi wali. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce ala inna awliya Allah, menene? Sai mun karanta ayoyin ga ko kana kuka. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Haƙiƙa waliyan Allah, majibinta al'amarin Allah, masoya Allah, masu duyin dokokin Allah, ba su da tsoro, ba su da razani. Kamar mai tambaya ya tambayi Allah suwa na da wasu za su zo suna barazana. Sallaci allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani kuma suna jin tsoron Allah. Kenan siffa ta waliyin Allah, ya yi imani da Allah kuma yana jin tsoron Allah. Sallaci lahumul bushra, suna da bushara fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, wa fil akhirati, a rayuwa ta gobe ma ta lahira suna da bushara, bushara din. La tabdila li kalimatillah, babu canji ga kalmar Allah. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, ya Allah ka ba mu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nahla, ki riƙa hannunki ki girgiza kututturen dabino, tusaqid alayki rudaban janiya. Ka ji fa, kututturo ya ce, kowa ya san dai an ka sare ice, kututturen ice ya mutu, wanda ya bushe. Waliyantaka ta gwadi nan, sai ce riƙa shi, girgiza shi, saboda kina buƙatar abin da zaki ci yanzu. Mai juna biyu ta haihu, akwai yunwa cikin cikinta. Malamai suka ce babu abin da ka amfanin wadda ta haihu kamar ka bata dabino.
Sai ce dabino zai zubo ya girgizo gare ki, ruɗaban, abin nan ɗanyen dabino. Malamai suka ce cikin wannan aya ana gwada maka al'ahazu bis sabab ko al'ahazu bil asbab, riko da sababi. Da Allah ya ga dama sai ya ce Maryam, ga dabino nan doka, sai ce girgiza dan ta yi aiki, ta motsa. Wannan waliyantaka ce. Sai ce fakuli washrabi, ki ci, ga ruwa can suna kwarara, ki sha. Ga ayar da muka karanta, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba, duk lokacin da Zakariya shiga mihrab, wani ɓangare ne na masallaci da ya keɓance ita ɗaya a ciki kuma a sama yake, wajada indaha rizqa, sai ya samu abin da Allah ya azurta ta da shi, abin da ba a samu kuma a nan. Idan a lokacin rani ne, sai ya isko abin da aka samu lokacin damana. Idan a lokacin damana ne, sai ya samu abin da aka samu lokacin rani. Kuma ya san babu mai shiga wurin nan, domin korangar da ya taka ya hau, da ya hau ya taka cire abi ta kai ya gida da ita. To sai mamaki, qala ya Maryam, sai ce ya ke Maryam, anna laki haza, daga ina wannan yake? Qala, ta ce huwa min indillah, wannan daga wajen Allah ne. Ka kai mamaki ka ce Allah ya kawo mata, a'a, Allah ya yi sanadin ta samu daga aljanna, kamar da ya yi ma Banu Isra'il na baiwa ta almanu wassalwa. Ruwan sama aka yi musu na almanu wassalwa. A da yake mutanen manyan mutane ne, sun ka ce wallahi ba su so, gona suka son a kai su. Kai ka sa akwai magana kai, amma ana baka abinci free kullun, ka ce kai dai ka amince ka ci makon ciro Allah ga ayar ganci na a bari ka ka noma albasa da rogo. Ta ce daga wajen Allah ne, da Allah ya yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce game da Ashabul Kahf, wa idh itazaltumuhum, yayin da kuka kaurace ma garin ku da ke bautar gumaka, suka ki bautar Allah, wa ma ya'buduna illa Allah, da abin da suke bauta muku ma bayan Allah, fa'u ila al-kahfi, suka shiga zuwa koko, yanshuru lakum, Allah zai zubo muku, min rahmati, daga rahamarsa, wa yahyi lakum min amrikum mirfaqa. Sannan cikin wannan al'amari naku Allah ya muku mafita ta yadda ba za ku bauta mu wa'annan da shedanu da abin da suke bautawa ba, kuma ba za ku shiga cikin uquba da azaba ta su ba. Idan Allah ya gwada shi, Allah kuma ya gwada wa'annan do'in da suka yi, wanda duk ya mai da'a ya nemi mahita. Sai Allah ya ce kai mai karatu, bari in faɗa maka abin da ya faru. Wa tara shamsa, yana baka labari kamar a ce kana bakin kogon. Yace zaka ga rana iza tala'at, idan ta hudo, tazawuru an kahfihim zatal yamin, sai ta karkata daga shiga kogon su ta ɓangaren dama. Daka rana ba ta taɓa kogon su. Wa idza garabat, idan kuma lokacin haɗuwar ta yayi, taqriduhum zata shimal, sai ta biyo ta hagu ta faɗi. Wa hum fi fajwatin min, ya ce suna cikin farfajiyar wannan kogon. Shi yasa ko da suka tashi babu abin da ya canza nasu na jiki ko na gashi ko na rayuwa ko na halitta, domin abubuwa guda biyu waɗanda ka sa ɗan adam ko jariri na ya koma tsoho ba su taɓa gitta musu ba, su ne allailu wan nahar. Allah ya hana su gitta musu. Wannan karama ce ta waliyan Allah. Matuƙar sahiya na wayewa rana ta hudo ku haɗu da ita ta faɗi, to yau da gobe sai ka koma tsoho ko jariri haki. Sai Allah ya kare su da wannan, da kuma gwadin su da yayi kamar suna holki. Allah ya ce zalika min ayatillah, wannan daga cikin ayoyin Allah ne. Man yahdillah, wanda Allah ya shiryar da shi, fa huwa al-muhtad, shine shirye, Allah ka shiryar da mu. Wa man yudlil, wanda ya bata, falan tajid lahu waliyyan murshida, baka samun masa wani majibinci wanda zai shiryar da shi. Allah ka tsare mu daga bata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi akan hadisai, mu karanta hadisan da suke biye. Abinda ma karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim mubarak wa ni'ma ala abdika wa nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.